Ministan makamashi ya gargaɗi 'yan Najeriya game da ƙarin kuɗin wuta. Daga ranar Laraba za a kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur, inji NNPC. Gwamnan Edo ya ƙayyade Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata. A ƙasashen ƙetare, hankali ya karkata kan Hamas game da yarjejeniyar tsagaita wuta. Masu kallon mu, barkanku da warhaka. Barka da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Ministan makamashi Adebayo Adelabu ya gargaɗi 'yan Najeriya kan batun ƙarin kuɗin wuta. Ministan ya ce nan da watanni 3 idan har ba a amince da ƙara kuɗin wutar ba, ƙasar baki ɗaya za ta faɗa cikin duhu. Adelabu ya bayyana haka ne a yayin da yake ba'asi a gaban 'yan majalisar tarayya kan matsalar wutar ƙasar nan. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban kwamitin makamashi a majalisar, Sanata Enyinnaya Abaribe, ya yi fatali da batun ƙarin wutar. Adelabu ya ce akalla kowace shekara ana buƙatar dala biliyan 10 har na tsawon shekaru 10 domin farfaɗo da wuta a ƙasar nan. Ya ce kuma gwamnati ba za ta iya kawo kayayyakin da za su inganta harkar wuta ba, shi yasa suke ƙoƙarin inganta ta saboda masu zuba hannun jari. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin dakatar da asusunan ajiyar banki har 1,146 mallakar wasu mutane da kamfanonin da ake zargi da saɓa dokoki, ciki har da halasta kuɗin haram da kuma hannu a lalata darajar Naira. Mai Shari'a Emeka Nwite ne ya bayar da umarnin dakatar da asusunan ajiyar har sai an kammala bincike, kamar yadda aka bayyana a cikin wata sanarwa da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta fitar. Alƙalin ya ce binciken wucin gadin da aka gudanar ya nuna cewa asusunan ajiyar na da alaƙa da mutanen da ake amfani da manhajojin kirifto domin yi wa Najeriya zagon ƙasa da kuma halasta kuɗin haram. Alƙalin ya kuma bayyana cewa akwai buƙatar a ci gaba da ajiye kuɗaɗe a bankin har sai an kammala bincike ko kuma an yanke hukunci. Hukumar ta EFCC ta bayyana cewa asusun da aka dakatar sun shafi kamfanonin ayyukan gona da sufuri da ƙananan bankuna da sauransu, kamar yadda hukumar ta bayyana. A wani labarin kuma, babbar kotun jihar Borno da ke birnin Maiduguri ta tura wani mutum mai suna Isyaku Ibrahim gidan kaso bisa cin dukiyar marayu. Kotun ta yanke hukuncin ne a makon da ya gabata bayan da ta samu mutumin da laifi dumu-dumu. Bayanan da hukumar EFCC ta wallafa a shafinta na Facebook sun nuna cewa an fara zargin mutumin ne tun a shekarar da ta gabata. An kuma gurfanar da shi ne bisa zargin laƙume dukiyar marayu da kadarorin da suka kai naira miliyan 12 don son zuciya. Kadarorin sun haɗa da gidaje uku da filaye biyu da aka kange, ɗaya daga ciki ɗauke da shaguna bakwai, sai gidajen burodi biyu da wani fili da manyan tankoki biyu, sai babban injin janareto. Isyaku Ibrahim ya musanta zargin da ake masa, lamarin da ya sa lauyan masu ƙara Faruk Muhammad ya gabatar da shaidu guda shida a gaban kotun. Bayan tabbatar da laifin, mai shari'a Fadawu ya yanke masa hukuncin zaman gidan gyaran hali na shekara ɗaya ko kuma ya biya tarar naira 100,000. Tukur Mamu, mawallafin jaridar Desert Herald kuma mai shiga tsakani 'yan bindiga da masu yin garkuwa da mutane da iyalan waɗanda suke kamawa suna tserewa, wanda kuma ake tuhuma da aikata ta'addanci, ya nemi babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗauke shi daga hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS zuwa kurkukun Kuje da ke Abuja. Mamu ya roƙi mai shari'a Inyang Edem da ya sauya hukuncin da aka yanke masa na ci gaba da zama a hannun DSS. A yayin zaman shari'ar na ranar Litinin, Mamu ta bakin lauyansa Abdul Muhammad ya shaida wa kotun cewa hukumar DSS ta ƙi mutunta umarnin da kotun ta bayar na cewa a bar likitansa ya duba lafiyarsa. Mamu ya yi zargin cewa ba a baiwa likitansa damar ganinsa ba kuma yana buƙatar kulawa ta gaggawa a kowane asibiti a faɗin Najeriya. Ya ƙara da cewa zai iya rasa ransa a kowane lokaci idan ba a ɗauke shi daga hannun DSS zuwa gidan yarin Kuje ba.
Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa a gobe Laraba 1 ga watan Mayu zai kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur da dogayen layuka da ake yi a gidajen mai. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na kamfanin na NNPCL, Mr. Olufemi Soneye, ya bayyana hakan ne ga manema labarai a ranar Talata a jihar Legas. Ga Humaira Tijjani Abdulkadir da ci gaban rahoton.
A cewar Sonaye, kamfanin a halin yanzu yana samar da man fetur ɗin da ya wuce lita miliyan 1.500 wanda zai iya kaiwa akalla kwanaki 30, inda ya ce abin takaici sun samu cikas na tsawon kwanaki 3 saboda wasu dalilai, amma sun shawo kan matsalar. Ya ƙara da cewa kamar yadda kowa ya sani, shawo kan irin wannan matsalar in dai ta faru tana ɗaukar lokaci mai tsawo, amma dai yanzu komai zai koma yadda yake nan da gobe 1 ga watan Mayu na wannan shekarar. Ya ci gaba da cewa wasu mutane suna amfani da wannan yanayi don haɓaka ribar da suke samu, kuma za a magance layukan man da ake gani tsakanin yau da gobe, in ji Sanaye. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi alƙawarin magance matsalar ruwan sha cikin gaggawa. Gwamnan ya yi bayanin ne biyo bayan ƙaruwar matsalar ruwan sha a ƙwaryar jihar ta Gombe. Wanda kuma ga Zubaida Abubakar Ahmad da ci gaban rahoton.
Mai taimakawa gwamnatin jihar a harkokin sadarwa, Ismail Uba Misili ne ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa gwamna ya damu matuƙa da halin da al'umma ke ciki. Bayanai sun nuna cewa Gwamna Inuwa Yahaya ya ce za a kawo ƙarshen matsalar ruwa zuwa gobe Laraba 1 ga watan Mayu, saboda haka ne ya umarci ma'aikatar samar da ruwan sha ta jihar da ta gaggauta ɗaukan dukkan matakan da suka dace domin magance matsalar. Gwamnatin ta koka akan cewa matsalar ruwa ta faru ne sakamakon katsewar wutar lantarki bayan lalata layukan wuta a tsakanin Jos da Gombe. Sun ƙara da cewa bayan an samu nasarar canza layin zuwa Bauchi, sai iska mai ƙarfi ta lalata wasu layukan wutan, kuma a cewar su haka ne ya jawo ayyukan samar da ruwan daga Daɗin Kowa suka tsaya cak a faɗin jihar. Gwamnatin ta ba da haƙuri tare da yabawa al'ummar jihar bisa nuna juriya da suka nuna a cikin halin da suka samu kansu a ciki. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta musanta rahotannin da kafafen yaɗa labarai suka yaɗa game da sayen wata mota ƙirar Toyota wadda kuɗinta ya haura naira miliyan 250. Hukumar ta kuma yi barazanar gurfanar da mawallafin jaridar a gaban kotun matuƙar bai goge labarin ƙaryar ba. A makon da ya gabata ne wata kafar yaɗa labarai ta intanet ta wallafa cewa watanni kaɗan bayan naɗa muƙaddashin babban daraktan hukumar, Kyaftin Chris Njeoma, ya yi almubazzaranci da dukiyar gwamnati tare da yin amfani da ikon da ofishinsa ya bashi fiye da kima. Sai dai da yake mayar da martani, daraktan hulɗa da jama'a na hukumar ta NCAA, Mr. Michael Achimugu, ya ce tun bayan zuwan Najomo a matsayin shugaban hukumar babu inda hukumar ta biya kuɗin sayan mota. To labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Rediyo kan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. Kuma ku kalli sauran shirye-shiryen namu ta YouTube @MuhasaTVR. To madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. Malamin addinin Musulunci Sheikh Ali Ɗan Abba ya yi kira akan yawan barace-baracen ƙananan yara da mata da ke yawo akan titunan jihar Kano. Malamin ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da wata lacca, inda ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta yi duk abin da ya dace don magance wannan matsalar. Sheikh Ali Ɗan Abba ya nuna damuwarsa akan matsalar barace-barace ta musamman maganin ƙananan yaran da ake fita da su wurin barar. A ƙarshe Sheikh Ali Ɗan Abba ya yi kira ga al'umma da masu ruwa da tsaki su haɗa kai don ganin an magance matsalar barace-barace. Gwamnan Edo Godwin Obaseki ya bayyana naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. A cewar sa, mafi ƙarancin albashin zai fara aiki daga ranar Laraba 1 ga watan Mayu Kamar yadda rahotanni suka bayyana. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ke fafatawa da gwamnatin tarayya kan ƙara yawan mafi ƙarancin albashi. Matakin ya jawo cece-kuce tsakanin 'yan Najeriya, amma gwamnan ya ce da faɗuwar darajar takardun naira da kuma tsadar rayuwa ne ya sa ya ƙara albashin. Sojojin da ke aiki a ƙarƙashin rundunar murƙushe ayyukan 'yan bindiga a jihar Taraba ta Whirl Stroke sun tarwatsa wani sansanin 'yan bindiga kuma suka kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su tare da gano tarin makamai da alburusai. Rundunar sojin ce ta wallafa hakan a cikin wata sanarwa a shafin X, wanda Zainab M. Ilyas na da ƙarashin rahoton.
A cewar sanarwar, dakarun da aka girke a Fikyu a ranar 29 ga watan Afrilu sun kai ɗauki kan wasu rahotanni da suke cewa wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun buɗe wuta a yankin Fukun da ke Fikyu a ƙaramar hukumar Osa. Sojojin sun yi musayar wuta da su har suka samu galaba a kansu. Ƙarin bincike a yankin ya sa sojojin sun gano bindiga ƙirar AK-47 da ƙunshin alburusai. Kazalika, sojojin da aka tura Kufai Amadu da Kasuwan Haske tare da haɗin gwiwar sojojin daga rundunar ta ɗaya sun ɗauki mataki kan wani bayanin sirri da suka samu game da maɓoyar 'yan bindiga a ƙauyen Vingir da ke ƙaramar hukumar Katsina Ala a jihar Benue. A nan ma sojojin sun yi arangama da ɓata garin inda suka murƙushe su. Sojojin sun kama wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne da aka same shi da wayoyin hannu biyu da kuɗi naira 40,000. An yi bincike a sansanin su inda aka gano bindiga ƙirar AK-47, sannan aka samu kuɓutar da Dr. James Repel da ɗansa Abeji a ƙaramar hukumar Ukum da ke jihar Benue. Sanarwar ta kuma ce sojojin da ke aiki a Bataliya ta 20 sun kama wani mutum a ƙaramar hukumar Bali da ke jihar Taraba tare da buhu huɗu na wani abu da ake tunanin tabar wiwi ce. Rundunar ta ce mutumin ya daɗe ana neman shi ruwa a jallo saboda yadda yake ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma samarwa 'yan bindiga da sauran masu laifin miyagun ƙwayoyi. Zainab M. Ilyas a labaran Muhasa.
Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta ce ta kama mutane 16 bisa zargin kisan wata sufetuwar 'yan sanda a ƙaramar hukumar Khana da ke jihar. Lamarin da ya faru ne a makon da ya gabata lokacin da 'yan sandan mai suna Christiana Erekere ke kan aiki a ofishin 'yan sandan Bori. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Grace Iringe Koko ta ce wasu mutane ne da aka tare domin duba abin hawansu suka halaka jami'ar. Bayan kammala duba abin hawan nasu ne aka nemi su tafi, amma sai suka ƙi kuma suka rufe titin gaba ɗaya, inda suka yi zargin cewa matar ta ɗauki bidiyon fuskokinsu a waya. Bayan sun kasa ƙwace wayar daga hannunta, sai suka kai mata hari inda suka jefe ta da duwatsu. Dukan da suka yi mata ya sa sufetan ta sume kuma ta rasu bayan an kai ta asibiti. Sanarwar ta ƙara da cewa tuni rundunar 'yan sandan jihar ta miƙa ta'aziyya ga iyalan sufetan da kuma abokan aikinta. To a ƙasashen ƙetare kuwa, watannin baya da tsohon jakadan Faransa a Nijar ya yi zargin cewa tsohon shugaban ƙasar Muhammad Isufu na da hannu a juyin mulkin da sojoji suka yi wa Muhammad Bazoum. Yanzu haka 'yar hamɓararren shugaban na ci gaba da jaddada wannan zargi. Hinda Bazoum ta yi zargin cewa aminin mahaifinta wanda a hannunsa ya karɓi mulki, Muhammad Isufu, ne ya kitsa juyin mulkin da aka yi masa a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ya gabata. Ga Hauwa Abubakar Sadiq da ci gaban rahoton.
Hinda Bazoum na ci gaba da yin zargin ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin soji da ta kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ta tasamma cika shekara ɗaya a karagar mulkin ƙasar Nijar, kuma a daidai lokacin da ɓangarorin 'yan siyasa ke ci gaba da nuna wa juna yatsa akan zargin. Hinda Bazoum, ɗiya ga hamɓararren shugaban Nijar, ce ta yi zargin baya-bayan nan a wata hira da wata kafar sadarwa, inda ta ce wata 6 kenan ba su da labarin iyayensu ko kuma halin da suke ciki. Hinda Bazoum ta yi zargin cewa Mahamadou Issoufou ya kitsa hakan ne domin neman hanyar da zai cire kariyar da doka ta baiwa Bazoum da kuma neman damar ci gaba da juya madafun iko a Nijar. To sai dai ɓangaren tsohon shugaba Mahamadou Issoufou ya yi watsi da wannan zargin. Abdulmumini Gusmani wani na hannun daman tsohon shugaban ƙasar ne, kuma ya ce watanni 9 kenan amma masu irin wannan zargin sun gaza gabatar da wata hujja mai kwari da za ta tabbatar da zargin da suke. Tun lokacin da sojoji suka ƙwace mulki.
A ranar 26 ga watan Yuli suke tsare da Bazoum da matarsa a fadar shugaban ƙasar da ke Yamai. Sojojin sun hamɓarar da Bazoum ne bayan shekara 2 kan mulki, inda ya gaji Mahamadou Issoufou, kuma karon farko a tarihin Nijar da gwamnatin farar hula ta miƙa mulki ga wata gwamnatin farar hula. Hauwa Abubakar Sadiq, a labaran Muhasa.
Ana ci gaba da ƙara yi wa ƙungiyar Hamas matsin lamba kan lallai ta amince da abin da Amurka ta bayyana a matsayin abin alherin da Isra'ila ta yi dangane da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza. An ba da rahoton cewa wani jami'in Hamas ya ce ƙungiyar ba ta da wata babbar matsala da abubuwan da ke ƙunshe a cikin sabuwar yarjejeniyar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira ga Hamas da ta yanke shawarar da ta dace. To ƙarshen labaran kenan, sai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. An ji cewa ministan makamashi ya gargaɗi 'yan Najeriya game da ƙarin kuɗin wuta. Daga ranar Laraba 1 ga watan Mayu za a kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur, in ji NNPC. Gwamnan Edo ya ƙayyade ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata. A ƙasashen ƙetare, hankali ya karkata kan Hamas game da yarjejeniyar tsagaita wuta. To iyakacin abin da ya sawwaka kenan yanzu, a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa a huta lafiya.